فتعالى الله الملك الحق ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه وقل رب زدني علما.
To alhamdulillah, ci gaba kenan. Wa billahi tawfiq. Iqra.
وللعلماء في هذا أقوال ومواقف بين طرفا.
Bayyantu.
بينت. وللعلماء في هذا أقوال ومواقف بينت طرفا منها في المبحث الأول من كتاب التعالم، ويزاد عليه نهي العلماء عن الطبوليات، وهي المسائل التي يراد بها الشهرة. وقد قيل: زلة العالم مضروب لها الطبل. وعن سفيان رحمه الله تعالى أنه قال: كنت أوتيت فهم القرآن، فلما قبلت الصرة سلبت سلبته.
سلبته.
فاستمسك رحمك الله تعالى بالعروة الوثقى العاصمة من هذه الشوائب.
Wannan duk cikin nassin ne ko sharhi ne?
Nassin ne.
Walil ulama fi hadha aqwal. Malamai suna da zantuttuka dangane da wannan abin da aka faɗa ɗazun nan. Wa mawaqif, suna da wato matakai na bayani. Bayyantu tarafan minha fil mabhath al awwal. Ni, in ji mawallafin, na bayyana wani ɓangare na waɗannan abubuwa a binciken farko a cikin littafin da na rubuta mai suna At-Ta'alum. Ku lura, ba At-Ta'allum ba, At-Ta'alum. At-Ta'alum, da'awar kana da ilimi babu shi, shine ta'alum. Amma at-ta'allum ilimin kenan ko neman ilimi.
Na'am.
So akwai muta'alim mai nuna kamar yana da ilimi bayan ba, shine muta'alim. Sabanin muta'allim, laysal muta'alim kal muta'allim.
Na'am.
اللهم اجعلنا من المتعلمين.
آمين.
لا من المتعالمين.
آمين.
عرفتم؟ ويزاد عليه, za a yi ƙari kan abin da malamai suka faɗa, nahil ulama an tubuliyat. Malamai sun hana at-tubuliyat, mutum ya dinga neman tubuliyat. Menene wannan? Wahiyal masailu allati yuradu biha shuhra, wato mas'alolin da za a faɗe su kawai, baƙin matsaloli kawai kana neman shuhra, ce oh, ai shi ne ya faɗi wancan matsala, babu wani sai shi, shine tubuliyat. Kun san daga me aka ɗauko tubuliyat? Daga at-tablu. Tablu ai kalangu kenan, wato ana kaɗa kalangu, wato ana kalangantar da fahimtarsa. Ko ku gane ba ne? Wato kalangantaccen karatu kenan, shine at-tubuliyat. Mas'alolin da mutum zai faɗa wai dan a dinga kaɗa, "Jawai, wallahi ai ya sani," tubuliyat. To malamai sun hana tubuliyat. Wa hiya al-masailu allati yuradu biha ash-shuhra. Za a faɗa ne kawai dan ainihin shuhura. To amma wannan bai hana kuma abin da ka sani ka faɗe shi ba. Babbar magana dai, gyara zuciyarka.
Na'am.
An gane ko? Amma in mutum ya zama halinsa ne ya dinga nemo matsaloli baƙi, to ya zama tubuliyat kenan, a kaɗa masa kalangu dan a ce shi ya san. A'udhu billah. Wa qad qila, har ma malamai na cewa zallatul alim madrubun laha tabl. Ko tuntuɓin malami, kuskuren malami, sai a dinga kaɗa ganga da shi, sai abin kirki 99 ba ruwan mutane, yana kuskure ɗaya ba su ai ga irin shi ne matubul kenan, sai dinga kaɗa kalangu ana farin ciki, amma masu rashin lafiya a zuciyarsu kenan. Na'am.
وعن سفيان.
Wa an Sufyan, an samo daga Sufyan, ba mu sani ba cikin su wanne ne, Athauri ko Sufyan? Naku ya faɗa? Wane ne?
أبو عبد الله سفيان بن سعيد بن مسروق الثوري.
To Athauri kenan, subhanallah. Indana Sufyanan, muna da Sufyan biyu. Sufyan Athauri shine wannan mutumin Basra, da Sufyan ibn Uyayna mutumin Makka, asalinsa mutumin Kufa ne, malamin malamin Bukhari ne, malamin malamin Imam Nasa'i ne. To Sufyan Thauri kuwa wannan ana kiransa Amirul Mu'minin fil hadith.
Malamai suka ce in ka samu isnadi aka ce wa an baka san wanne ne ba, baka da matsala. Kowannen su fiqa ne, kowannen su jabalun ne min jibalil ilm ar-rasiyat. An gane ko? To an samo daga Sufyan ath-Thawri, tunda ya bayyana shine dan ni ana nan bai kawo ba. Kun ce shine ko?
Eh, shine.
Khalas. To an samo daga Sufyan Thawri, Allah ya rahamshe shi, annahu qala, ya ce kuntu utitu fahm al-Qur'an, wallahi na kasance an bani fahimtar Qur'ani, amma falamma qabiltu surra sulibtu, da na karɓi brown envelope, haka zaka faɗa a yau. Mun san brown envelope ai. Da malin sukan ce surra, sai a je gaban ainihin mai mulki, sarki, sai ɗan turo jaka, jakan kuɗi ne cikuskus. Ya ce da na karɓi kyautan mai mulki sai na ji an janye min fahimtar ƙur'ani. La ilaha illallah. Ka ji fa, ashe ka ji sirrin ilimin magabata da ya fi namu kenan. Ya ce an bani fahimtar ba, amma da na karɓa sai na ji an janye min karatun. To surra ce kama da brown envelope ayo ai, ko ba haka ba? Wato ambulan mai wani irin launi? Mai ruwan ƙasa. Allahu akbar. Na'am.
فاستمسك رحمك الله تعالى بالعروة الوثقى.
To ya kai dan uwana, kai riko da igiyan nan mai ƙarfi da bata katsewa.
العاصمة من هذه الشوائب.
Ita ce mai baka kariya daga waɗannan abubuwa marasa al'asima kenan. Shi yasa ake kiran capital Asima, saboda tana kare wai ƙasa daga damuwa kenan. Amma asalin asima shine protector. Kana tuna littafin Ibn al-Arabi, Al-Awasim min al-Qawasim. Aina.
الشرح.
Sharhi.
سؤال.
Tambaya.
لماذا سميت بالطبوليات؟
Me yasa ma aka kira irin waɗannan abubuwa da suna tubuliyat?
لأنها من الطبل، لها صوت ورنين.
Yawwa. Saboda ai daga tabli ne, tablu kuma shine mai kalangu ai. Kun san da haka? Kalangu shine at-tablu, kuma at-tablu in aka buga yana da sauti, yana da kuma ranin, yana da amo. Na'am.
فهذا إذا جاء في مسألة غريبة عند الناس واشتهرت عنه كأنها صوت الطبل، فهذه يسمونها الطبوليات.
Madalla, matsala ce ba kowa ya sani ba, sai ce ai shi kadai aka sani da wannan. Sai dai zamanto kamar kalangu, da an buga kalangur sai sautin ya taso, da an faɗi matsala ce ai wani shi ya sani. To in manufarsa ba don Allah ba ne, shi ke da matsala. To shikenan, dan kuma ba wanda ya sani sai shi, sai ɓoye ilimi kuma yi ƙoƙari dai al-ikhlas, al-ikhlas. Allah ka ba mu.
آمين. ولم أسمع بهذا، لكن وجهها واضح.
To.
انتهى.
To shi ma kaji malamin ce kai wannan magana kamar shi Ibn Uthaymin kenan. Wannan magana ni ban gama gane azancinta ba, amma dai fuskantar magana na da kyau, tunda dai yana magana ne kan da ikhlasi. Kamar da na gaya muku, malami na tsakanin matsala biyu ne: ko dai kana tsoro a ce kana da tubuliyat, kun gane, ka ɓoye ilimi don kar a ce ka sani, ko kuma ka faɗa cikin haɗarin ɓoye ilimi.
نعم.
Ko kuwa?
هكذا.
Babban maganin gaba ɗaya shine ne?
إخلاص.
Khalas, ci gaba.
هذا سفيان يقول.
Wannan fa Sufiyanu kenan yake cewa cikin manyan malaman hadisi.
كنت أوتيت فهم القرآن، فلما قبلت السرة سلبته.
Ina karɓa shi kenan sai aka ƙwace min karatu.
السرة.
Me surra?
يعني من السلطان، لما أعطاه سلب فهم القرآن.
Wato asurra kyautan da sarki ke ba mutum, da ya bashi ya karɓa sai aka janye masa fahimtar Ƙur'ani. Wannan na nuna haramcin karɓan kyautan mai mulki kenan. Na'am, la, sai idan kwaɗayi ya kai ka da rashin kimanta karatu abin duniya. An ce Abdullahi dan Umar yana cewa ni ba na tambaye su komai na duniyarsu, idan ka suka bani ban tambaya ba, ba zan kawar da arzikin Allah ba. Cikin sahabbai kenan. Akwai wanda kuma suke ganin a'a, kwan ba kara karɓa, sai ai ban tambaya ba.
Imam Ahmad bin Hanbal yana da wannan fahimtar, baya karɓan kyautar masu mulki. Shi ko Ibn Umar, kamar da kuka ji, ya ce ana la as'aluhum min dunyahum sha fa in a'tawni falan arda rizqallah. Wannan ya dan fi daɗi ko? Ai ba tambaya kai ba. Musamman zamaninmu na yau, sai ma a je a ba karuwa ko a ba arne. Arzikin nan kuma an ce na ƙasa ne, kana da haƙƙi ka samu. Aka ce ka zo, ainihin misali, an ce za a ba da rance saboda noma, babu ruwa babu riba ciki. Ya halatta ka karɓa? Da gudu karɓa ka cike fa. Amma malami ya ƙasƙantar da matsayi da daraja kullum bini-bini saboda abin hannunsu, haza mazmum. Araftum? To shine yake cewa lokacin da ya karɓi asurra daga ainihin wato masu mulki, sai aka sance shi na suliba, aka cire masa fahimtar ƙur'ani.
وهؤلاء هم الذين يدركون الأمور.
Waɗannan su ne waɗanda suke fuskantar hakikanin al'amurra.
ولهذا يتحرز السلف من عطايا السلطان.
Don haka ne kaga malaman farko suke yin kaffa kaffa daga kyaututtukan masu mulki.
ويقولون إنهم لا يعطوننا إلا ليشتروا ديننا بدنياهم.
Suna cewa Kaji fa, ba sa ba mu sai dan su sayi lahiranmu da duniyarsu. Sun baka kaci kullum haka yau da gobe, to kana ji kana gani baka isa ka gaya musu gaskiya ba. An gane ko?
نعم.
Saboda wai baki in ya ci ido sai ji kunya. Na'am.
فتجدهم لا يقبلونها، ثم إن السلاطين
Sannan sai ka iske magabata ba sa karɓan kyautar. Sannan su sarakunan nan kuma
فيما سبق قد تكون أموالهم مأخوذة من غير حلها.
Sannan waɗannan masu mulkin wasu sai ka iske dukiyoyin nan ma sun same ta ne ba a halaccin da shari'a ta yadda ba.
فيتورعون عنها أيضا من هذه الناحية.
Da haka suke yin kaffa kaffa karɓa ta wannan ma fuska, ta wannan mahanga ɗin.
ومن المعلوم أنه لا يجوز للعالم أن يقبل هدية السلطان إذ كان يريد السلطان إذا كان يريد السلطان أن تكون هذه العطية مطية له يركبها متى شاء بالنسبة لهذا العالم.
Idha Ya ce abu ne sananne baya halatta malami ya karɓi kyautan masu mulki. Amma idan shi wannan mai mulkin yana nufin wannan kyauta ta zama sababi, matsiya, ta zama means, hanyar da zai kai ƙasƙanta malamin. An gane?
نعم.
Ban ba kaza ba, ka karɓa ba, to kar ka ce ƙala, ja baki kai shi. To inda wannan manufar ne ka fahimta, haramun ne karɓi kyautar bisa sharhin da malai ana. Amma
أما إذا كانت أموال السلطان نزيهة.
Amma idan kyautar da mai mulki kyauta ce tsarkakakka, babu tunanin cin mutuncin malami da ilimi, shine naziha a nan.
ولم يكن يقبل الهدية منه ليبيع دينه بها.
Bai karɓi kyautan domin ya yi shuru gabarin addini don duniya ba, ya karɓa ne don ya zama ɗan ma'abban mai mulki. Ya tamandalu bihi sultan, ya tamandalu bihi sultan. Mai mulki ya mai da shi mindil, hankicin share hanci, ba shi da kima. An gane? Shi yasa hatta karɓan mukamansu wani lokaci mukan yi kafa kafa da shi, sai inda akwai maslaha rajiha. In ba karɓa ba, kila ba wani rubabbe misali. Da sharaɗi in za ku karɓa to su fahimci suwaye tare da ku da su, ba za ku yi shayin gaya musu gaskiya ba. Kuma duk lokacin da suka kauce, ku aje musu kayansu. Kar ku bari sai abu ya ƙure ba mu na tuku misali ku ce za ku tafi. Abu ne muhimmin gaske ɗaliban ilimi su tsare mutuncinsu. Kar dan matsayi ko dan mai mulki ya baka wannan fa, da sharaɗi in baka fahimci ma yana sai wulaƙanta addini ba. An gane ko?
Kasancewa dan Allah ne, ba kuma dan ka sayar da lahirarka ya baka ba. Ka fahimci wannan, khalas. Wannan ba zai taɓa hana ka ce abu kaza haramun ne, Allah ya hana ba. Haka magabata suke. To yau al'amura sun taru sun ma al'umma yawa saboda nesantanmu daga lokacin annabci da talauci iri biyu, talaucin zuci da kuma talauci irin na aljihu. Shi talauci in ya tashi daga aljihu ya koma zuci, to shine mafi akhtarul faqr kenan. Saboda ka sharhin malam sharhi ne wanda yake waje da ya kamata mu ƙara gane. Na'am.
فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa Sayyidina Umar:
ما جاءك من هذا المال وأنت غير مشرف ولا سائله فخذه.
Sake karanta, ghairu mushrifin.
غير مشرف ولا سائله.
Wala sa'ilihi.
ولا سائله.
Bidalil ghair.
فخذه. نعم. وما لا فلا تتبعه نفسك.
Shiken wannan hadisi Bukhari ya rawaito, haka cikin abin da nake Tirmidhi ma ya rawaito shi. An ce wata rana manzon Allah ya ba sai na Umar kyauta sallallahu alaihi wasallam. Umar ya ce, ya manzon Allah, bana buƙata. Ya ce karɓa. Ce kaga kuɗin nan, ma ja'aka min hadha mal, abin da ya zo maka daga cikin irin wannan kuɗi, ba wai ka miƙa wuya kana buƙata ba, ba kuma tambaya kai ba, aka baka shi ne ka karɓa. To wannan ita ce ka'idar. Kar ka fahimci cewa misali ko kyautar mai mulki an ce haramun ne, in ga sharaɗi. Amma ya zamanto kullum bini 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 bini, sai ya zamanto wulaƙanta kai ai, musamman ga malami. A san ka da nazaha, har ma wani lokaci su bayar ka ce baka buƙata, ya danganta kuma ga take. Amma dai in suka bayar ba da zimmar kai kai roƙa ko ka miƙa ka karɓa, haka ya gaya masa. Ya ce amma abin da yake ba haka ba, to kar ma ka wahalar da kanka wajen neman sa. Bismillah. Wa gharadu
وغرض سفيان رحمه الله من ذلك التحذير من هذا وتبكيت نفسه على ما صنع.
Kawai Sufyan al-Thawri manufarsa da wannan bayani da ya koro mana shine tsoratarwa daga irin wannan hali, wa tabkitu nafsihi, da kuma ƙwanƙwasar ƙwaƙwalwarsa, ya yi makansa ladabi akan irin wannan abin da ya kasance. Ya ce da aka bani na karɓa. Sai mu ce to ai maza ba Sufyan sai an yi bayani. Idan an bashi ne bai tambaya fa, annabi ya ce ka karɓa, menene laifin ne? Babu kaskanci, amma kawai ya nuna maka me wato rashin ba da ƙofa kada ɓanna ta shigo. Dole mutum ya kafa kafa, domin daga wannan wani abu na iya shigo maka wanda kai baka yi tsammani ba. Wa billahi tawfiq.
المتن: بأن تكون بذلك الجهد في الإخلاص شديد الخوف من نواقضه عظيم الافتقار والالتجاء إليه سبحانه.
Ha, ina kake karantawa ne? To ai ni nawa shafin sai ce fastamsik rahimakallah. To ai shine ya karanta ɗazu ko fastamsik din. To ci gaba.
بأن تكون
Nawa barkaji fastamsik rahimakallahu ta'ala bil urwati al wuthqa al asima. Ai ya karanta ɗazu ko min hadhihi shawa'ib bi an takuna.
Yawa, ci gaba ne bi an takuna ne.
To kun ga yasa kullum muna buƙatar a dinga samun littafi mai nusha guda ɗaya misali. Amma da an fahimta dai. To bismillah.
بأن تكون مع بذل الجهد في الإخلاص شديد الخوف من نواقضه عظيم الافتقار والالتجاء إليه سبحانه، عظيم الافتقار والالتجاء إليه سبحانه، ويؤثر
Iftiqari. ويؤثر.
ويؤثر عن سفيان الثوري رحمه الله تعالى قوله: ما عالجت شيئا أشد علي من نيتي.
Allahu akbar. Tare da wato wannan ƙoƙarin niyya ya zamanta kuma mai matuƙar tsoron kada wani abu ya lalata masa ikhlasinsa.
Na'am.
Ya kuma zamanto azima liftiqar, mai tsananin talautuwa, bukatuwa zuwa ga Allah.
Waliltija, mai maraicewa yana komawa ga Allah kullum. Karka ce kuma kana da wani ƙoƙari naka da zaka iya yi, ka zama kana da al'iltija, ka koma kamar da ce ma Allah, ka laɓe wurinsa, shine iltija. Araftum? Wa yu'tharu, an samo zance, shine yu'thar, an ɗauko zance na ilimi daga al'imam Sufyan ibn Sa'id al-Thawri, Allah ya rahamshe shi, yana cewa ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati. Kaji wannan magana, yace wallahi ban taba, ma alajtu, ban taba shan wahala kan wani abu ba irin gyaran niyyata, shine ma alajtu. Ban taba gwagwarmaya gwagwagwa wani abu ya tabbata ba irin niyya, in gyara ta subule, in gyara, shine ma alajtu kenan. An gane ko? An ce hatta ruwa zaka sha ka sa niyya. Aure don me kai? Ka gyara niyya. Don me ka je neman ilimi? Ka gyara niyya. To shine ce ma'alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati. Ban taɓa gwagwarmayar tsayar da wani abu da ya wahalar da ni ba irin niyyata. Ku fahimci saƙon a dunkule. Allah ka gyara mana niyyar mu. Na'am.
الشرح.
Sharhi.
وفي معنى ذلك ما أدري هل هو قول آخر أو نقل بالمعنى. يقول: ما عالجت نفسي على شيء أشد من معالجتها على الإخلاص. وهذا بمعنى كلام سفيان، لأن الإخلاص شديد.
Wancan abin da ka faɗa babu shi a nan.
نعم. ولهذا من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه فإنه يدخل الجنة وهو أسعد الناس بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم.
Al-ikhlas shadid, gaskiya ikhlasi abu ne mai matuƙar tsanani. Lidhalika, dan haka ne, fa innahu man qala, duk wanda ya ce la ilaha illallah, duk wanda ya ce la ilaha illallah, ina son ku fassara la ilaha illallah da Hausa. Na'am? Babu abin bautawa da gaskiya ne ko da cancanta? Da cancanta. Jamil. Ba ma so a ce wai da gaskiya, la. Saboda wanda ke bautar gunki shi iya gaskiyarsa kenan. Ita amma gunki ya cancanta?
La.
So a shi kenan hakikanin fassara ba abin bautawa da cancanta ya kamata ka ce.
Na'am.
Araftun?
نعم.
Sai Allah. Saboda haka
خالصا من
wanda ya faɗi la ilaha illallah yana mai tsarkin zuciya daga zuciyarsa, fa innahu yadkhulul janna, zai shiga aljanna, wa huwa as'adun nasi bi shafa'atin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutumin zai fi kowa samun arziki wajen samun ceton Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am.
وعن عمر بن ذر أنه قال لوالده: يا أبي، ما لك إذا وعظت الناس أخذهم البكاء، وإذا وعظهم غيرك لا يبكون؟ فقال: يا بني، ليست النائحة الثكلى مثل النائحة المستأجرة. وفقك الله لرشدك، آمين.
Wato Umar ibn Dharr ne aka ce da baban shi, baba, ko ba ga wurin ba?
Gani.
Ya baba, malaka, wai me ya faru ne ne? Iza wa'aztan nasu, kai idan kai wa mutane wa'azi, akhadhum luka, sai ga sun fara kuka. Baba, ina son san me yasa kai idan kai wa mutane wa'azi sai kuka ya su dinga kuka, kuka ya kama su, ma'ana su dinga kuka. Amma wa idza wa'adhahum ghayruka la yabkun. Amma ni na lura in ba kai ba ne yayi musu wa'azin ba sa ma kukan. Baba, menene sirri? Yana tambayar waye?
Babansa.
Baban shi. Faƙala, sai uban ya ce, ya bunai, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, bunai tasghiri ne. Laisatin na'ihatu thakla mithlan na'ihatul musta'jara. Wannan karin magana ne a gun Laraba, sukan ce laisatin na'iha thakla, Kan na'ihal mustajara. Athakla ita ce wadda aka yi mata mutuwa, ita ce athakla. Kun gane? Ita ku almusta'jara wadda aka ɗauke ta sojar gona. Wato suna da al'ada ne, bari muku bayani. Idan aka yi mutuwa sai ce to wance kin fi duk matan layin nan murya, za mu biya ki kaza, da Allah ki fito ki cancara ihu da kururuwa cewa an yi mutuwa, za mu biya ki. To ita ce almusta'jara. Kaga mai kukan kuɗi kenan. In kana son hawaye to ka biya, ko ba haka ba? The higher you pay, the more the tears. In ba kuɗi ba hawaye. To ita ce musta'jara. To haka za ta fito, wayyo Allah mun mutu mun lalacewa ne ya rasu, sai a biya. Ita suke kira almus. Shi Larabawa suke karin magana suka ce athakla ita ce wadda aka yi mata mutuwa. Suka ce yau ai mai kukan haya ba kamar kukan wanda aka yi mata mutuwa ba. Ba ku gane ba?
Ita wannan iya ido ne.
Iya ido ne. To shine suke karin magana laisatil menene ne? Anna'iha thakla. Anna'iha mai kururuwa, athakla wanda aka yi mata mutuwar gaskiya. Ai ba kamar almusta'jara bace. Ba ku gane ba ko?
Mun gane.
To me kuna tsammani ya ba dan shi amsa? Ku duba mana. Ai ci aka yi Umar ibn Dharrin ya ce da baban shi, baba, ma laka idha wa'adta an-nasa akhadhahum al-buka. Baba, idan kake wa'azin ga mutane suna ta kuka, in wasu ne ba sa kuka? Sai ce ɗana, ai laysatin na'ihatu thakla mithla na'ihal musta'jara. Shin ya bashi amsa? Ya bashi amsa? Amma a cikin jumla mai cike da hikima. Ai mai kukan kuɗi ko kuma mai kukan gaskiya ita aka yi mata mutuwa, ai ba ɗaya ba ne da mai kukan ƙarya. Ma'ana kamar yana son ce, eh to waɗancan ƙila wa'azin ba don Allah suke ba, astaghfirullah, suna da manufa, amma ni kuma ga abin. To shin bai ba makansa ba kenan? Shi malam sai a kama ya ce to kai ba makanka kenan, gafata malam. Sai mu ce a'a, ɗansa da ya tambaya ya ba shi amsa. Kuma ya kamata kai ɗalibin ilimi ka san da wannan karin magana. Laisatil na'ihatu thakla kan na'ihatil musta'jara. An gane ko? Suka ce the tears of the employee is not like the tears of the bereaved. Ma'ana hawayen wadda aka ɗauke ta kwangilan kuka hawayen ƙarya ne. Kun ga hawaye fa iri nawa ne? Akwai hawaye iri huɗu. Akwai hawayen baƙin ciki, akwai hawayen kada, akwai hawayen farin ciki, akwai hawayen kuɗi. Wannan kenan. Hawayen kada shine misali hawayen 'yan uwan Annabi Yusuf. Waja'u abahum isha mai yabkun. Kukan gaskiya ne? Qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna yusufa inda mata'ina fakal dhib wa ma anta billah. Ba za ka yarda da mu ba, gashi kuma gaskiya muke faɗa. Wasa ko wannan magana misali. To wannan hawayen ana kiransa dumu'ut timsa, the crocodile tears, hawayen kada. Masana wasu na cewa wai kada yana cin dabba yana hawaye, kaga mugu ne. To akwai wannan hawayen, akwai kuma hawayen kuɗi, shine wannan laisatin na'ihatu thakla na'iha musta'jara. Araftum? Akwai kuma hawayen tsoron Allah. Idza tutla alaihim ayatul rahmani kharru sujadan wa bukiya. Hadhihi ad-dumu, Allahu akbar. Duk wanda ya rasa wannan ai bai kai ba. Allah ka ba mu dumu'ul khushu'. So almuhim, akwai hawaye a irin wannan classes din, akwai kuma hawayen bakin ciki, kamar da Abul Baqa'ir Rundi yake faɗa lokacin da Andalus ta rushe bayan musulunci ya shekara 800 A cikin the Iberian Peninsula a Spain da Portugal da kudancin Faransa. Shine yake cewa limithli hadha yadhu islamun wa imanu. Yace walau tara buka'um inda bai'ihim. Yace wayo da za ga yadda sarakunan musulmi aka dinga samun sarƙa a wuya, Kirista za su sayar da su a Andalus ga kukansu. To wannan shine misalin mai wato hawayen bakin ciki. Allah kar ka samu hawayen bakin ciki. Tayyib. To yake cewa, to nake cewa sai ce laysatin na'ihatu thakla mithla me? Wai ina so kun fahimci wannan jumlar dai? Kun fahimci me take nufi? Ƙoƙarin amsa ɗan shi bai fita ce da shi, to ai ɗana su ba da gaske suke ba, ni kuma da gaske suke, bai faɗa ka ba. Sai wani irin walan keluwa ya shigo ta bayan fage. Daga nan kana iya fahimta, ni ba zan ce ya yaba kanshi, to da bawan Allah ne na gari ya faɗi haka. Ai kamar Imamu na Malik ne aka ce to yanzu kai Maliku ka rubuta Muwatta, Ibnu Abi Dhi'ibin ya rubuta Muwatta rindimi mai ta fita ka girma, ya ce kaga ma kana lillahi dama wattasal wa ma kana li ghairihi inqata wa infasal. Khalas, magana ta kare. Kowa wanda idan Allah ai za a gani. To shine fa abin da yake nufi na, shine abin da yake nufi. Allah ya gyara ne yau. Ci gaba malam.
نعم. بأن
Sharhi ne?
Sharhi haka ne ko? في معنى
Haka yake naku?
Allahu akbar.
Allahu akbar.
هذا مثل عظيم.
Yace kai, ai wannan karin magana ne babba. Wanne ne kenan?
النائحة الثكلى.
Zai maka bani a nan sakla ne, mun riga mun fassara ai, amma mu ji sharhin malami. Ita a nan sakla yana nufin
التي فقدت ولدها.
Wadda ita ce da gaske ɗanta ya mutu, ana kiranta athakla. An gane ko?
فهذه تبكي بكاء من القلب.
Ita kukanta ba har zuci na gaskiya ne, ita ce athakla ko?
نعم. والنائحة المستأجرة.
Ita ko waccan wadda kuɗi za a bata.
لا يؤثر نوحها نوحها ولا بكاؤها.
Nauhuha. Kururuwanta da kukanta wallahi ba shi da tasirin komai, saboda idanunta gashi nan ke gada magasawai kamar an soya gyada, babu alamar kukan gaskiya. Kun gane ko? Na'am.
لأنها تصطنع البكاء.
Saboda ita kukan kirkiro shi take yi gwargwadon abin da za a biya ta. So ana kiranta mai anna'iha almustajara. Wadda ita ce hakika ne aka yi mata mutuwa ana kiranta anna'iha athakla. Ko kai namiji za a kira ka athakilu. Ai ƙwarai, shi za ka ce thakilat ka ummuka ko ga ai na'am.
ولكن مثل هذا الكلام الذي
Yaridu.
الذي يرد عن السلف يجب أن نحسن الظن بهم.
Allahu akbar.
وأنهم لا يريدون بذلك مدح أنفسهم.
Kaga magana mu ta fito ko? Yace amma irin wannan magana da ta zo daga salaf ya wajaba an nusa mu kyautata musu zato, kar mu ɗauka suna nufin yabon kansu ne, saboda kaga daga maganar sa ɗauka kamar yana yabon kanshi.
Na'am.
To mala ya ce a'a, mutane ne nagartattu, ai musu kyakkyawan zato, Allah ya rahamshe su.
آمين. وإنما يريدون بذلك حث الناس على إخلاص النية.
Kawai manufarsu zaburar da mutane akan tsarkin niyya.
والبعد عن الرياء.
Da kuma nesanta gabarin riya.
وما أشبه ذلك.
Da abin da ya kama da haka.
وإلا لكان هذا تزكية للنفس.
Saboda idan ba mu yi ma wannan malami wannan zaton ba, wa illa sai zama ai shi ma ya wanke kanshi ne, ko ba haka ba?
واضحة.
Ya tsarkake kanshi, tsarkake kai kuma wadiha qarara. Ka ce laisatin na'ihatu thakla kaza kaza, to kenan kai bakan kenan. To amma sai a musu kyakkyawan zato. Na'am.
والله عز وجل يقول.
Kuma gashi Allah maɗaukaki ya ce
فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
An-Najm aya ta nawa? Aya ta bisa ba? Aya 32 ko? Kar ku tsarkake kanku, Allah shine mafi sani game da wanda yafi tsoron Allah.
لكن السلف رحمهم الله لعلمنا بمقامهم.
Sai dai salaf, malamanmu magabata, Saboda ilimin da muke da shi game da suwaye su. Araftun?
نعم. وإخلاصهم يجب أن نحمل ما ورد عنهم مما يحتمل هذا المعنى الفاسد أن نحمله أن نحمله على المعنى الصحيح.
Nahmilahu. Sai dai sanin da muka yi masalafus salih, sanin ikhlasin da muka san suke da shi, wannan ya wajabta mana an nahmila, mu ɗauki abin da suka yi nan, ko ba haka ba, mimma yahtamal, wanda zai iya ba da wannan ma'ana mara kyau, to mu ɗauke shi alal ma'ana sahih. Wannan shine abin da malamai suka ce. Suka ce la tahmilanna li akhika kalaman ala al ma'ana al batil idha kunta tajidu lahu sihhatan fil ma'ana jamal. Ko dan uwanka ne yayi abu wanda yake ba daidai ba, ka ce kai wani kai ba na ji akwai dalili. To mu aka ce mutum mai zuciya mai kyau kenan. Amma yana ka ce a ba mun faɗa ba, to dama kana jira kenan. Malamai suka ce a kul mutumin da in dai har ka gamsu nagarta ce aka san shi da ita, sai ka ga ko ka ji an ce kaza kaza, to ka fara tuhuma zuciyarka, kar kai sauri ka ce kaza. Shi suka ce la tahmilanna li akhika kalaman ala mahmali sharrin ma tajid lahu mahmalan fil khair. To idan dan uwanka ne aka ce kar ka ɗauki abin da yi a mahamali ba daidai ba, muddin akwai mahamali na alkhairi, har sai in abin da ya bayyana ƙarara, sannan sai ka ce la hawla wala quwwata illa billah.
نعم.
Da haka suka ce almu'minu yaltamisu al-ma'adhir wal munafiqu yatatabba'u al-awrat. Mu'mini ka ce a kai ba haka ba ne, a wani ba zai haka ba. Har ɗayan su na cewa kama ba shi uzuri 10. To balantana magabata salafus salih.
نعم.
To yau ko muna cikin zamanin kamar kana neman kuskure. Ai mun gaya muku, ai gashi gashi. To Allah ka tsarkake zuciyarmu gaba ɗaya. Na'am.
ثانيا.
Na biyu.
الخصلة الجامعة لخيري الدنيا والآخرة محبة الله تعالى ومحبة رسوله صلى الله عليه وسلم، وتحقيقها بتمحض المتابعة وقفو الأثر المعصوم. قال الله تعالى: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله.
Alkhaslatu jamil. Abu na gaba da zai taimaka maka a neman ilimi, alkhaslatul jami'a li khairai dunya wal akhirah. In ka ce alkhasla, ita ce tada. Kakanninmu sukan cewa ne yana da tada mai kyau. Mai tada? Hali. Hali. Jam'in tada da Hausa? Tadodi. Jamil. To ka samu ainihin tada wadda ta tattaro alkhairan duniya da lahira. Wace tada ce? To. Na. Tada wadda ta tara maka alkhairan duniya da lahira. Wace tada ce wannan? Son Allah da son manzon Allah. Duk wanda ya samu wannan ya gama cin moriya. Son Allah abu ne a fili. Son manzon Allah, malamai suka ce akwai alamomi kamar 13 da ke nuna mutum yana son annabi. Mu ambace su? Farko tukun, menene son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Asalin so suka ce shine mujarradul mail tabi'i lil mahbub. So kenan, karkatar da zuciya ke yi ma wani abu shine so. Amma son annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce haka. To da haka akwai alamomin da ke nuna mutum mai son manzon Allah ne. Na farko, tahqiqur risalati lahu. Dole ka tabbatar masa cewa shi manzon Allah ne. Na biyu, al-iqraru bi khatmiyyati nubuwwatihi. Dole ka yadda shine cikamakin annabawa. Dan ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasula wa khataman nabiyyin wa kana Allah bi kulli shay'in alima. Cikamakin annabawa ne. Me yasa bai ce cikamakin manzanni ba? Eh, saboda manzo sama yake da annabi.
Inda Allah ya kulle da ya ce cikamakin manzanni ne kawai, da watakila wani sai ce to ai manzo kawai Allah ya kulle, ni annabi ne. To sai Allah ya kulle ƙaramin ofis wanda ya tilasta kulle babban ofis. Kun gane hikimar? Ku gane hikimar ku? Mutumin da ke da naira 10,000 yana da 5,000? Ba shi da shi? Amma mai 5,000 kawai yana da 10,000? Tun aka ce da shi ba shi da 5,000 kuma sai ka ce da 10,000 fa ina yake? Ana maganin ba dubu kana maganin 10,000? To sai Allah ya ce wa khataman nabiyyin. To alamar son manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, ko abin da muke kira lawazimul mahabba, shine al-iqraru bi khatmiyyati nubuwati. Alama ta uku a gurguje, ta'atuhu fi ma amara. Dole kai mai da'a cikin duk abin da ya umarni in ya tabbata shi ya faɗa. Alamar sonsa ta huɗu, wajtinabu ma naha anhu wa zajara. Ka nisanci duk abin da ya hana ya yi tsawa. Alamar sonsa ta nawa kuma kenan? Ta biyar, wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a. Kar a kuskura a bauta wa Allah sai da abin da shi ya shar'anta. Alamar sonsa ta shida, addifa'u an shari'atihi wa sunnatihi. Dole ka ba sunnansa kariya. A tun ma kawai ina maganar sauɗin. Alama ta nawa? Ta bakwai, tahkimuhu inda tanazu'. A mai da shi alƙali lokacin ja in ja. Kai ka ja, ni na ja. To farudduhu ila Allah wa menene? Ar-raddu ila Allah ila kitabillah. Rasul ila sunnah. Ba ka son shi idan misali idan mutum bai haɗa wannan ba. Nawa kenan? Za mu faɗi na nawa kenan yanzu? Alamar son sa ta takwas sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, an tuhibbahu akthara mimma tuhibbu nafsaka. Sai ka ji kana son shi sama da son ka da kake makanka. Sai na Umar ya ce, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ba abin da nake so sama da kai in ba raina ba. Ya ce, ina Umar, ai hatta akuna ahabba ilayka min nafsi. Sai ce, a wallahi ya manzon Allah, nan take na fi son ka sama da. Ya ce, al'an ya Umar, yanzu ka shigo hanya. Wane mutum? Alama ta nawa kenan? Ta tara. Alama ta 10, ta tara, mahabbatu ashabihi. Ba zai taɓa yawa ka san ba ka so sahabbansa ba. A ƙarya kake ka zagi sahabbansa ka ce kana son shi, la hada kadhib. Dan malamai suna cewa wanda ya zagi ɗan saƙo to ya zagi ma saƙon. So duk wanda ka ga ya zo yana tafsirin Qur'ani kuma yana zagin sahabbai, ƙarya yake. Me za ka wani Qur'ani suwa suka kawo? A to me naka na ainihin abin kada gani ka san yaudara da amma kirci ne kawai. Suka ce man sabbar rasula faqad sabbar risala. Ko kuwa mutum ne aka ce da Allah ya kawo maka kyautan kuɗi, sai kuma ka fito, sai ya fito ba kai ka ba, ya ɗora masa ashar, ba sai kuma da kuɗin ba. To son sahabbai lazimin sallallahu alaihi wasallam. Man ahabbahum fa bi hubbi Muhammadin ahabbahum, wa man abghadahum fa bi bughdi Muhammadin abghadahum. Alama ta nawa kenan? Alama ta 10 ko ta tara ne? Hubbu azwajihi. Saboda wa azwajuhu dole ka so su. Dan hala ya zagi uwarsa? Abadan, a'udhu billah. Dole mu so su. Alamar kana son sa. Alamar son sa ta nawa? Kathratu salati wassalami alaihi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawan mai salati. Saboda ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu me sallu wa sallimu.
A cikin hadisin Ibn Hibban, hadisi sahih, hadisin Ibn Abbas, manzon Allah sallallahu ke cewa, ya ce inna aulan nasi bi yawmal qiyamati aktharuhum alayya salatan. Yace mutanen da za su bi kewan tashin kiyama suna kusa da ni wanda suka fi min salati a duniya. To ka bar wannan garabasa. Yanzu daga nan Kano in zaka tafi Kaduna, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, zaka faɗi wannan kafa nawa? Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Daga nan zuwa Kano. Ko kai ke tuka mota, ina jin zaka iya faɗin wannan wajen 1000 nan zuwa Kaduna. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Wannan kawai gara ƙasa ne. Shi a har kullum mutum me yake nema ne a cikin account ɗinsa? Credit ko debit?
Credit.
Credit. To in kai salati kana tura credit ne misali. To alamar san ta 11 kenan. Alama ta 12, hifdhu ahadithihi wa aqwalihi. Haddace hadisansa. A'a, ko abin da ya fi wannan daɗi? Yace ahlul hadith humu ahlun nabiyyi wa in lam yashabu nafsahu anfasahu sahibu. Ma abota hadithi su ne ahlun nabi. Yace ahlul hadithi tawilatun a'maruhum wa wujuhum bid'an nabi munaddara. So a haddace hadithinsa. Alama ta nawa kenan? Alama ta 13, al-ishtighalu bi qira'ati siratihi. Ka san sirarsa don za ka samu madrasa kamila, ga inda yi ga kaza. To wa kake da shi abin koyi in ba shi ba? Na'am, an samu nawa kenan? In ka so ka kara ka ce al-iqtida'u bihi, koyi da shi. To ai wannan ya zo cikin auto fi ma amara baya. Wannan na shigo muku da shi a matsayin fa'ida ne, tunda ya ambaci ya ce tada da ta tara duniya da lahira shine son Allah da kuma son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Son Allah a fili ke yi. Eh, qul in kuntum tuhibbuna Allah, shikenan magana ta kare. Allah ka samu dace. Wata haqiquha, da kuma tabbatar da soyayya din bi tamahhudi, ta hanyar haifar da, shine tamahhud ai, ta hanyar haifar da almutaba'a, biyayya kafa da kafa, wa qafwil athar al ma'thur, da kuma bin turban, shine qafu, shine aka ce yaqtafi athar kenan, shine qafu, bibiyan sawun al-ma'sum, wannan annabi wanda yake Allah ya tsare shi ya kare shi, sallallahu alaihi wasallama. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, ga aya ta zo ko, qul in kuntum tuhibbuna Allah me fattabi'uni. Shi yasa Sufyan Thauri ke cewa inna qauman za'amu hubballah fabtalahum bi hadhihi al-aya. Wasu mutane sun yi da'awar son annabi sai Allah ya jarrabe su da a matsayin bala'i, sai ya jarrabe su. Sai ka zo kai bikin da ba shi da dalili. Kun gane ko? Yanzu ka ɗauki misali, ka ce kana son annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ga alamomin sau ɗin wajen guda 13. Daga cikin alaman na gaya muku na shida, Allah yubadallah illa salati 10 ga annabi bayan sallah. Annabi yayi addu'ar bakwai yayi, bikin maulidi yayi, ba za ka taɓa samun dalili ba. Wannan misali ne. Tare da malaman bid'a za ka shigo suna ta yaɗawa, suna ta kaza kaza, sun san babu dalili, ba abin da rage illa a yi ta bambankiya a ringa wasa da hankalin mutane. To riƙe sunna ko da mutane sun ja da baya, wato alaikum biha wa in qalla saliku, wa in qalla salikuha, ko da masu yin ta sun karanci, saboda alhaqu bid dalil la bil kafa, ba da yawa ba. Ci gaba.
الشرح.
Sharhi.
لا شك أن المحبة لها أثرا عظيما في الدفع والمنع.
Anna laha Anna al-mahabbata laha atharun.
أن لها أثرا. نعم.
Me yasa ka ce atharun? In to sai dai idan ba mahabba kenan. Tunda ya ce annal mahabbata laha atharun, Tunda anna ta riga ta yi mahabba fata ai.
Na'am, nan sai ce atharan aziman.
To.
Atharun azimun fi daf'i wal man'.
Masha Allah. Ko shakka babu, soyayya na da tasiri babba wajen ba da kariya da kuma ainihin tsarewa.
Na'am. Idh inna al mahabbata yas'a ghayata juhdihi
Annal muhibba.
نعم. إذ أن المحب يسعى غاية جهده في الوصول إلى المحبوب، فيطلب ما يرضيه وما يقربه منه، ويسعى غاية جهده في اجتناب ما يكرهه محبوبه ويبتعد عنه.
La shakka, ko shakka babu, mahabba, soyayya tana da tasiri babba fi daf'i, wajen ba da kariya, wal man'i, da tsare mutum. Iz, tun da lamarin yanda yake, annal muhibba, shi masoyi inda gaske ne, yas'a ghayata juhudi, yana gwagwagwa iya iyawansa ne, fil wusuli ila mahbubihi, har ya kai ga abin da yake so din. Fayatlubu ma ko ma yurdihi ne, za ga yana ƙoƙarin neman abin da zai faranta wa wanda yake so. Wa ma yuqarribuhu min, yana yin abin da zai kusata shi zuwa ga wanda yake so. Wa yas'a ghayata juhdihi, zai yi aiki iya ƙoƙarinsa, lijtinabi ma yubghiduhu, ma yubghiduhu, kai, ma yubghidu mahbubahu.
Na ya ce ma yakrahu mahbubu.
Ma yakrahuhu mahbubuhu, nan sai ce ma yubghiduhu. Okay, abin da zai sa wanda yake so, ma'ana hakikanin soyayya, mutum yayi abin da masoyi zai da shi, ya nisanci abin da masoyi baya so, wa yabta'id anhu, ya nisanta gabarinsa. Ci gaba.
ولهذا ذكر ابن القيم في روضة المحبين.
Dan haka ne babban malami Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kanshi, ya faɗa a littafinsa mai suna Dausayin Masoya.
أن كل الحركات مبنية على المحبة.
Kowane irin motsi da ka sani an gina shi ne akan soyayya. Kamar yaya? Duk motsi akan soyayya? Hannunka da ya taɓa waya, da ya taɓa waya, ba motsi ba ne?
Motsi ne.
Wani abu ne kake so a yi, ya sa ka taɓa waya. Hannunka da ya tafi kwanon abinci ba motsi ba ne? Akwai abin da kake so. Alƙalamin da ka ɗauka kai rubutu, kai ko mugunta mutum zai rubuta, mugunta yake so a yi. Ba ku gane ba?
Mun gane.
In ka ɗaga ido ka kalli wannan fitila, saƙo ne, signal a ƙwaƙwalwa ne, kana son ka kalli haske. Illa iyaka in ta yawa sai ka dawo. Shi ma motsin dawon ai kana son ka dawo da idan ne ƙasa misali. Magana ce ta fiƙihu mai zurfin gaske da Ibn al-Qayyim ya faɗa, rahmatullahi alai. Na'am.
كل حركات الإنسان، وهذا صحيح.
Shiken, wannan gaskiya ne. Saboda me?
لأن الإرادة لا تقع من شخص عاقل إلا لشيء يرجو نفعه أو دفع ضرره.
Saboda mutum mai hankali ba abinda ba motsi da zai yi face don wani abin da yake ƙaunar amfaninsa ko yana burin kawar da cutarwarsa.
نعم. وكل إنسان يحب ما ينفعه.
Duk mutum yana son abin da zai amfane shi. Ba haka ba ne?
ويكره ما يضره.
Kuma duk mutum yana ƙin abin da zai cutar da shi.
نعم. فالمحبة في الواقع هي القائد والسائق إلى الله عز وجل، تقود الإنسان وتسوقه.
Don haka soyayya, ya kai ɗan uwa, a ƙashin gaskiya ita ce alƙa'ida, ita ce jagorarka, ita ce ke kora ka zuwa ga Allah azza wa jal, ita ke kora mutum ko take masa jagoranci ta kuma tuƙa shi, shine ta suƙuhu kenan.
وانظر إلى الذين كرهوا ما أنزل الله.
Malai ce misali Misali, kalli waɗanda suka kyamaci abin da Allah ya saukar, mai Allah ya faɗa game da su?
كيف قال الله فيهم؟ ذلك بأنهم كرهوا ما أنزل الله فأحبط أعمالهم.
Kaji ko dalili, sun kyamaci abin da Allah ya saukar ne, fa ahbata.
أعمالهم.
Kalmar ahbata me kenan?
Ya rusa. To batafa na ha babba ya sauka. Ahabata Allahu Adama min janna, misali ahabata kenan. Amma ahbata batawa kenan. Allah ke shi mu da bacin aiki.
آمين.
Aina.
صارت نتيجتهم الكفر.
Kaga natijar tunda sun ki Allah, sakamakon wannan ya zamanto kafirci.
لأنهم كرهوا ما أنزل الله.
Saboda sun ki abin da Allah ta'ala ya saukar.
فالمحبة كما قال الشيخ هي الجامعة لخير الدنيا والآخرة.
Dan haka soyayya, kamar yadda malam ya faɗa, wani shekh yake nufi ana?
Shi Abu Zaid.
Abu Zaid yake nufi, Bakar Abu Zaid yake nufi. Ai sharhin malam ne Ibn Uthaymin, Allah ya ji kanshi. Da haka soyayya ita ce matattariya na alkhairai guda biyu na alakhira. Lokaci ne? To shikenan, kuna naqif marhala farko kenan.
Ina ta biyu kenan.
Eh, to nuwasil.
Za mu je break.
Aje break ne. To يعني الآن حان الوقت للاستراحة قصيرة مرحلية. كم نستغرق من
20 دقيقة.
20 دقيقة. بإمكانك أن تجموا، تستريحوا، تمدوا أرجلكم ثم ترجعون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.